Assalamu alaikum Pioneers, barka da wannan lokaci. Pi Network sun saki wani sabon update wanda kowa ya kamata ya je ya gwada domin ƙara tabbatar da cewa passphrase ɗin shi daidai yake da kuma wallet address ɗin da za a yi mai migration. Idan har Allah ya sa aka mai migration, ba zai losing ɗin Pi Network ɗin shi ba. So da farko, kamar yadda kuke gani, za ka danna wannan wurin da aka rubuta option. So bayan ka danna shi ya buɗe kamar haka, sai ka danna wannan wurin da aka rubuta mainnet. Bayan ka danna mainnet, abin da za ka yi shine sai ka danna wannan wurin da aka rubuta ainihin mainnet checklist. So kana shiga mainnet checklist, next abin da za ka yi shine sai ka zo a wannan wurin da aka rubuta step 3, wato wannan wurin. So kana zuwa step 3 ɗin nan, idan kun lura da kyau, za ka ga abin da ainihin Pi ɗinka ya ƙare da shi, ma'ana wannan ya ƙare da 2R5 misali. So sai ka danna, kana dannawa sai ka ɗauko passphrase ɗinka ka zuba shi a wannan wurin kamar yadda kuke gani. Yawwa, a wannan wurin sai ka zuba passphrase ɗinka. So kana zuba kai confirming, kawai za a tura ma da saƙo ga email ɗinka. So ga siffan yadda za ka ga saƙon. Kana zuwa ga email za ka ga saƙon kamar haka, wato Pi Network. So da yake na riga na confirming, sai ka danna. Kana dannawa, idan ka zo a daidai wannan wurin da kuke gani, za ka ga ainihin da mai ainihin abun nan ɗinka ya ƙare. Yawwa, za ka ga ainihin abin da ya ƙare da shi, kun gan shi wannan wurin. So abin da ake so kai, kana zuwa sai ka danna wannan wurin da aka rubuta verify your migration wallet, sai ka danna. Kana dannawa zai kai ka ga Pi ɗinka, sai kai migrating. Amma ka tabbatar Pi ɗin ba a cikin cloning app yake ba, ka tabbatar a cikin normal Pi application ɗinka yake. So wannan shine, kowa sai ƙoƙari ya je ya gwada kuma sai ya confirming domin tabbatarwa. Shi yasa ake so ka sa email ɗinka a cikin Pi ɗinka kai verifying ɗin shi domin ka samu wannan saƙon. So idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana liking, ku share, ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun sake ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Thank you.